Alaikum. Barkan ku da zuwa tasha ta mu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk abubuwan ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda na samu kuɗi wanda suka wuce kusan kimanin dala kusan 120 da wani abu, ko kuma in ce dala 130 ko dala 150 a cikin wannan platform ɗin mai suna Inks Push Video. Kamar yadda kuka sani dai, a kwanakan baya mun yi bidiyo akan wannan platform ɗin wanda muka ce idan mutum ya tara mutane kamar akalla mutum 50, 70 haka ko 100, za su bashi VIP 1, wanda event ne suka dan buɗa na wata ɗaya. So a gaskiya yanzu sun riga sun gama event ɗin gaba ɗaya, saboda wasu har yanzu suna tambayar mu cewa har yanzu ana maidawa. Sannan kuma idan kana VIP 0 ba za ka iya cire kuɗi ba har sai ka zama VIP 1. So na so a ce mutanen mu sun yi haƙuri, sun dage kawai sun ci gaba da yin task ɗinsu na VIP 0, wanda idan kana yin shi za ka ga kawai cikin wasu kwanuka ne, akalla a ce za ka samu wata 2 ko kuma wata 3. So za ka ga cewa kuma kuɗinka sun kai dala 100, sai ka maida shi VIP 1 kuma ka cire dala 100 ɗinka. To amma abin da yasa, ka san mutanen mu da yake wasu ba su yi haƙuri sun ci gaba da yi ba. To amma ni abin da na gani, ko da a ce wai in dai kana da rai da lafiya, kuma kullum dole sai ka yi amfani da datar ka, kuma dole sai ka yi amfani da wayar ka. To dan ka dan shiga ka dan yi task kawai na minti 2, minti 3, ba zai ɗauka ka wani lokaci ba. So kaga ya kamata a ce mutum a ce yayi haƙuri kawai yana ta yi, yana ta yi, tunda dai kullum muna mu'amala da wayar mu, koda da wannan Inks push, koda da wannan Inks Video Push ɗin ko babu shi, so muna dan yin mu'amala da wayar mu. So kaga dan wai ka shigo kawai ka dan yi task ka fita, to ba wani abu ba ne ba. To amma da yake mutanen mu kowa ya fi son ya ga cewa ya samu abu da wuri-wuri, so wannan abubuwan suna dan ƙara jawo mu mutanen mu ga cewa mutum in bai haƙuri abu ba, so za ka ga cewa ba zai samu ba. So kuma dama su irin harkoki irin na online da platform da irin su cryptocurrency, su forex, su me su me, so duka wannan abubuwan gaskiya suna da buƙatar haƙuri. Mutum ya haƙuri kuma sannan ya sa juriya, ya sa kuma dauriya. Wata rana za ka yi asara, wata rana kuma za ka samu, wata rana za ka samu, kuma wata rana za ka rasa. So irin waɗannan hudodi dama su haka suke. So amma dai yanzu abin da nake so ina muku cewa shine zan nuna muku yanda na samu ni wa'annan kuɗin, saboda na riga ni ina VIP 1 ne. VIP 1 ɗin nan ba wani tsada ne da shi ba, duka duka dala 100 ce, wanda za ka ga dala 100 ba za ta wuce 50,000 ba ko 50 something thousand a yanzu. Amma kuma in ka dage ka zo kana ta yi, kana ta yi, yanzu a ce kamar dama can tunda muka sanya wannan abu, kai ma kana yin naka, wanda kuma akalla yanzu a ce kana da kimanin a ce ko dala 50 ne nan wurin, ko dala 30, ko dala 60. So ka kawai dala 40 zaka cika sai zama dala 100, kawai sai ka maida shi VIP 1. Idan kuma dama kai baka taɓa yin wannan platform ɗin ba, so kuma gaskiya wannan platform suna cire kuɗi. Kuma yanzu in kai withdrawal kamar yanzu, so gobe insha Allahu kafin kamar yanzu za ka receiving dollars ɗinka kamar yadda ka zo. Bari yanzu zan gwada muku withdrawals ɗin da na yi domin ku gani. Yanzu alal misali zan shiga nan wurin withdrawal records, za ka ga cewa gashi nan zan taɓa withdrawal records. Na taɓa withdrawal records, za ku ga cewa ga yanda yake. So yanzu kun ga za ku ga completed nan, duk waɗanda kuka ga sun riga sun samun complete ɗin nan na cire su. Kun ga da farko na cire dala 33, na cire dala 22, na cire dala 27. Wannan duka duka shekaran jiya ne, ko kuma in ce jiya ma jiya, okay, shekaran jiya ne na cire dala 81. Bari in shiga cikin Binance ina, za ku ga wannan dala 81 din wacce na cire nan, saboda suna cire charges, so sai suka tura man dala 80. Zan shiga cikin Binance ina yanzu domin in gwada muku. Yawa, so yanzu nan ina cikin Binance ina ne. So bari in gwada muku wurin history. Za ku ga cewa, so kun ga history, wannan shine dollars ɗin su ga abin da ta shigo man jiya. Gashi nan wurin na yi withdrawal on 19. Kamar idan na koma ku can za ku gani da na gaya muku cewa suna cire $1 shine charges fee ɗinsu. So za ku ga cewa nan wurin dala 80 ta shigo, wato sun cire $1. Kuma kun ga kaga wannan in a ce ma wai na sa dala 100 ne, kaga duka duka saura dala 20, na riga na mai da kuɗi na gaba ɗaya. So yanzu zan koma cikin platform ɗin ku gani, saboda kaga cewa yanzu ka sanya dala 100, yanzu kuma gashi da farko ma ka cire dala 33, na biyu ka cire dala 22, na uku ka cire dala 27, sannan na huɗu ka cire dala 81. Kaga tuni ka riga ka mai da dala ka 100, har ma sai dai kawai riba kake ta ci. So gaskiya wannan idan dai mutum ya ga cewa zai iya, dan ka zo wai kai investing a cikin wannan platform ɗin, iya VIP 1 kaɗai ya ishe ka. Saboda idan kai VIP 1 zaka kullum kana samun kusan 3.40 ko 80 dala. So kaga cikin kwana 2 kuma dama 3 dala shine minimum withdrawal. So amma dai kana iya bari kaga cewa kana da dala 4, sai ka cire dala 3, za su cire dala 1 charges ɗinsu. So gaskiya kun ga wannan yana da matuƙar amfani. So idan za ka yi recharging, kawai za ka zo wannan wurin da ka gani nan wurin inda ka ga recharge, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. So da ka taɓa shi kamar haka, za ka ga ya buɗe maka, gashi na recharge member. So da ka zo kawai sai kai copying ɗin wannan wallet address ɗin, gashi nan. Kawai da ka yi copying ɗin shi haka, sai ka je a cikin Binance ɗinka ko kuma dai wata wuri inda zaka tura USDT ɗin. Kana tura ta ta shigo, kawai zaka dawo, zaka dan bata lokaci, za ka ga ta shigo a cikin wallet ɗinka. Kawai za ka ganta. Bari ɗan koma bayan in gwada muku inda za ka ganta.
So da ya zo kawai za ka ganta nan wurin, kana sanyo ta za ka ga ta zo maka nan wurin a balance ɗinka. So da ka tashi kawai upgrading za ka yi. In kana so ka yi upgrading, kawai za ka zo nan ne inda ka ga nan wurin VIPs. Da ka taɓa wurin kawai gashi nan. Ok, nan wurin referral ne, in kana so ka yi referral ɗin wani. In kana so ka yi upgrading, kawai inda ka ga na taɓa ɗin nan, bayan ka sanyo kuɗinka, ina taɓa ɗin nan, kawai za ka zo ka taɓa shi, sai ka zo ka taɓa shi kawai kamar haka. So da ka taɓa shi za ka ga buɗe maka nan. Sannan kuma za ka ga cewa suna za ka ga sunan wurin, ga package package ɗin sunan kala kala. To amma dai ko da VIP 1 ɗin nan kaɗai kai, gaskiya za ka samu alkhairi sosai. A ce ka sanya $100, to insha Allah za ka kullum kana samun 3 point something dala. Sannan kuma bayan kwana 2 ka tara dala 6, kuma kana iya cire abinka, to za su tura maka dala 5, kama kuma za su ɗauki dala 1, wato shine charges ɗinsu. Kaga wannan na da matukar amfani. Yanzu a ce ka sanya $100, da ka zo nan wurin za ka ga upgrade kamar yadda yake nan wurin. Kana danna upgrade kawai za ka ga koma maka VIP 1. Da ya koma VIP 1, kullum za ka rinka samun dala 3 da kusan ɗigo 80 da wani abu. A kwana 2 za ka samu kusan dala 7. Za ka iya cire wannan dala 7 ɗin, za a turo maka dala 6, su kuma za su ɗauki dala 1 a charges fee ɗinsu. So a gaskiya wannan yana da matukar amfani. Wanda kuma za ka ga akwai wani event da suke yi wanda idan ka gayyaci wani, za ka ga gashi nan wurin, idan kai kana VIP 1 ka gayyaci mutum 10 wanda ya zo ya VIP 1, so za su baka kuma VIP 2 kyauta. Idan kuma kana VIP 2 ka gayyaci mutum 10 wanda ya zo ya VIP 2, so za su baka kuma VIP 3 kyauta. So haka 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 ne. Idan kuma kana VIP 0 ka zo ka gayyaci mutum 10 wanda shi ma ya recharging ya san ya zama VIP 1, so kai ma za su baka VIP 1 kyauta. So kun ga gaskiya wannan yana da matukar amfani. Kuma nan wuri in kana so kai abin nan, kai join Telegram channel nasu, baka shiga nan, nan kuma WhatsApp channel nasu. So anan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun dora. Mun gode.